Kamar yadda jami'an sojojin Najeriya ke ci gaba da aikin yakar 'yan ta'adda, wakilai daga ƙasar Amurka sun kawo musu ziyara da zummar taimaka musu kan yadda za a kawo ƙarshen 'yan Boko Haram a ƙasa Najeriya. Sanata Stephen Coons ya ce sun tattauna kan batutuwa da dama tare da yin alkawarin taimakawa don kawo ƙarshen 'yan ta'adda.
Supports the hard work of the Nigerian military in combating terrorism and are grateful for the chance to be here and to see both the response to the humanitarian crisis in northeastern Nigeria and the hard work that is being done to confront.
Kwamandan da ke lura da shiyar arewa maso gabashin Najeriya, Manjo Janar Ibrahim Atahiru, ya ce da zarar sun samu waɗannan kayayyaki za su kammala wannan aiki a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Daga Amerika abinda suka zo gani, su ga yadda za su taimaka mana a haɗa ƙarfi da ƙarfe saboda yadda za a ainihin faɗan nan na Boko Haram da ake yi ya kasance da duka ɗaya mu tabbatar mun kammala da wannan abu ba daidaiwa ba. Mun yi magana, mun tambaye su shi inda za su iya taimaka mana. Mun gaya musu kamar jiragen yaƙi da motocin sarfe haka, duk wa'annan sun mana alkawari cewa ba daɗewa cikin ikon Allah za su ba mu. Kuma yana so muku alkawari cewa muna samun wannan ma ba tare da ɓata lokaci ba, cikin watanni kaɗan za mu kammala da wannan aiki.
Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.